Kai duk ran da yaran nan suka dace aka yi musu wa'annan abubuwan, ni na jefa kalubalen zan ajiye adawar da nake in dawo Kwankwasiya. Wallahi ba zai yiwu ba. Wa'annan ba za su aure su ba. Iya amfanin su su rawa a TikTok. Bayan sun gama rawa a TikTok, su yawon kamfen, su ja hankalin matasa da sauransu. Wallahi an gama daga nan. An ajiye su. Ganduje Allah ne yake son sa, ba mutan gari ba. Kai iya hidimar da Ganduje yake wa addinin musulunci a wannan lokacin, wallahi shi kadai Allah zai dinga duba lamarinsa. Domin wannan to a wannan gaɓar babu abin da za mu ce da Allah sai dai alhamdulillah. Amma kafin na fara cewa komai, zan dan fara yin nasiha ga 'yan uwanmu, wato 'yan uwanmu musulmai wanda suka shiga waccan harka ta Kwankwasiya. Ni idan ni ne a yau dan Kwankwasiya, aka ce yau Ganduje, wallahi wallahi sai na shigo gidan rediyo na ba Ganduje haƙuri, domin na san lamarinsa na Allah ne. Domin duk mutumin da kake neman ka ga ƙarshen sa, shi kuma Allah kullum yake ɗaga shi. Kullum addu'ar mu ya zama minista, sai kuma Allah ya dawo da shi ya masa abin da ko da shugaban ƙasa zai zamo mai biyayya a gare shi, domin ita jam'iyya uwar kowa ce. Kuma sannan ina ƙara amfani da wannan dama in jajanta wa'annan 'yan Kwankwasiyar, 'yan gaba gaɗi, wa'anda gaba ɗaya ba su da wata manufa ta siyasa, babu abin da suka iya a siyasa sai hassada da cushe da abubuwa dai ga su nan.
Amma an ce fa gudun fa kar a je majalisa tantance shi ne ya sanya aka nema masa wannan mafakar.
To ai ba magana me ake Ka je ka tambaya ka ji duk wani screening da ake yi na abin da ya shafi DSS, ya shafi EFCC, Ganduje ya qualifying. Magana ake ta ajiye majalisa a karanta, a ɗauko shi a zo a kaza, sai Ubangiji Allah ya ce ga abin da ya fi dacewa da kai.
Amma magana ake fata cewa daga kanan ma fa an ce sunan sunan tsohon gwamna Kwankwaso ne.
Kaza za mu baka yanzu Allah ya yi Ganduje wannan abin ne kar ka daɗa kar ka rage. Allah ya Ka banni na gama tukuna a matsayin wanda kai min tambaya. Kada ka daɗa kada ka rage, Allah ya yi masa ne domin ya kunyata maƙiyansa. Domin magana ake ta jam'iyya, can ake za a kore shi daga jam'iyya, za a ci mutuncinsa a APC, ba za a yi masa mukami ba, sai Allah ya ce karɓi APC duka riƙe ta. Wannan lamari ne na Allah. Duk duniya ba mai wannan abun ba Allah subhanahu wataala ba. Saboda haka duk mai adawa da Ganduje ya kamata ya gane Ganduje nufin Allah ne. Ganduje Allah ne yake son sa, ba mutan gari ba. Kai iya hidimar da Ganduje yake wa addinin musulunci a wannan lokacin, wallahi shi kadai Allah zai dinga duba lamarinsa. Domin wannan mutum ne wanda yake tun da ake gwamnoni a jihar Kano ba a taɓa gwamnan da ya kula da addinin Allah irin Ganduje ba, ya musuluntar da jama'a wanda yake duk duniya sun sani. Yan Kwankwasiya da kuke rushe aikin Ganduje, ina mai kalubalantar ku, ai ya musuluntar da maguzawa, ku mai da su arna, shi ma kun rushe aikin Ganduje. Ba ku isa ba. Yewa Allah hidima wannan mutumin Allah dole ya shiga lamarinsa.
Ji nake wannan aiki ne yake a karan kansa, ba wai a gwamnatance ba.
To ai magana ake, misali idan yayi dan karan kansa, in yayi dan gwamnatin, menene laifinsa? Gwamnati uwar kowa ce. A matsayin ka na gwamnati, mu yan jihar Kano ba mu da abin alfahari.
Su magana suke cewa gwamnatinsa ta mai da jihar baya.
A jihar Kano ba mu da abin alfahari da ya wuce musulunci. Ba abin da muke cin darajarsa a jihar Kano sama da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan mutumi ya kula da soyayyar manzo Allah, wannan mutumi ya kula da addinin musulunci. To idan ma yayi dan gwamnati Wato wannan magana ake ta cancanta, ai ake maganar yanzu dan kayi magana an yanka masallaci, wannan masallaci aka yanka?
Ca suke fa masallatai ma fa ya biya yayyanka su fa.
Ba magana zaka yi akan masallacin Idi ba. To duk wanda ya san addini ba zai zo ya magana akan masallacin Idi.
To masallacin fage fa?
Domin malamai ai ba su yi magana akai ba. Shi ma masallacin fagen an daina sallah a ciki. Wannan magana ce wadda ake yi ta magana. Akwai abin da ake kira ƙawatawa. Idan ka je ka duba Ka'aba, ɗakin Allah ce. In ka a zagayen Ka'aba har da hotel. Saboda haka wannan a harami ma akwai hotel.
Amma ji nake su faɗaɗa masallatan aka haskatar da su.
To ai abin da idan ka ɗauki faɗaɗawa.
Ko kuma nan magana ake cewa masallatan kuke cinyewa kuna yin abin nan.
Kana ji maganar da kake ta faɗaɗawa, ai akwai masallatai na cikin gari da na cikin unguwanni da sauransu. Ga mutumin da ya faɗaɗa masallata, kai magana wai an faɗaɗa an tsuke shi. Ka gaya min tun daga hawan Kwankwaso zuwa saukarsa, ina aka ji an musuluntar da koda mutum ɗaya? To dan haka mutumin da ya faɗaɗa addinin musuluncin ma, kai ku ka san cewa ya kadimul islamu fa malamai suke masa.
Shi fa shi ne ma fa ya kaddamar da shari'ar musuluncin ma gabaki ɗaya fa a Kano.
Ah, to da ya ai kaddamarwa daban kuma yi daban. Akwai fazancen baka, akwai aiwatarwa. Kai ma ka sani cewa Ganduje ya musuluntar. Bayan ya musuluntar, ka je ka garin ta irin su Sumaila, kaga inda aka gina masallatai da makarantu. Kai wallahi Allah akwai makarantar da masallaci har yau ba a buɗe su ba. Domin menene? Ƙarshe ma magana ake ta yanzu yan aikin gona za su je su fara ajiya a cikin gurin. Inda Abba yana da wannan ra'ayin, idan ya zo sai ya tafi ya buɗe wannan guri, an gama ginin sa, da ka shiga ta kai inda za ka yi falali. Akwai katon masallaci a nan gurin da aka gina da makaranta islamiyya, waɗanda aka musulunta su aka yi wa wannan gurin. Amma ƙarshe yanzu su je su buɗe gurin saboda baƙin cikin aikin Ganduje ne an ƙi a yi. To haka wannan magana kake, idan ɓangaren musuluncin nan ne, ba mu da wanda za mu yi wa addu'a a Kano a gwamnoni sama da mai girma Kadimul Islamu.
An ce fa duk wannan zafin shan kayi ne sa kuke yi.
To wannan kayi mutumin da Allah ya zo shi ma gaba ɗaya wanke mu, ya zo ya faranta mana, Yanzu ka tafi kotu ka ga abin da ake yi. Yanzu ƙarshe INEC ma ta ita tana neman yafiya ma bisa bayyana ma Abba da ta a matsayin wanda ya ci zaɓe.
A wannan kai ka rawaito.
Saboda ba su da hujja, ko ka je ka kotun ka tambaya wanda rahoto ne ya fita. Rahoton da ya fita ni ne fa in kai ka ƙara fa, ka je gaban alƙali ka ce baka da hujja. To don haka wannan ka tabbatar wa da alƙali abin da nake faɗa gaskiya ne, cewa wannan cinkushe da aka yi an fi ƙarfin INEC, an yi wa INEC fyaɗe, an danna ƙuri'u na bogi a cikin akwatuttukanta.
Yanzu su da ba su da gwamnati har za a ce sun yi wannan, ku da kuke da gwamnati.
To ai magana da kake yi, na faɗa maka a waccan hirar cewa mun shiga zaɓe da tsarkakakkiyar niyya ta zumma jama'a su fito su zaɓi abin da suke so.
Ku ba kuke faɗa inconclusive fa.
Aka zo aka cutar da al'umma, aka yi amfani da wannan tawakkali namu da muka yi, muka bari a yi zaɓe free and fair, kowa ya zaɓi abin da yake so. Aka dinga amfani da mata ana cusa mana ƙuri'u a akwati, aka dinga amfani. Za mu zo za mu yi tone-tone a wannan ɓangaren. Bari tukunna Allah ya ƙaddamar da mu, ya ba mu wannan nasara da Ubangiji ya nuna wa duniya. Wallahi kowa yake da sa hannu, akwai wasu mutane da suke da sa hannu wajen kawo ƙuri'u a jihar Kano na bogi, wallahi za mu zo kansu. Kuma wannan Kwankwasiya da kake gani, na faɗa musu dama a ɗan wannan gajeren lokaci da aka basu, kai ƙarshe wata hudun da muke sa musu rai ma ba za su yi ba, domin Allah ya bayyana gaskiya, ba za a je ko ina ba za su tafi. Kuma sannan saƙon da zan miƙa zuwa ga sauran 'yan Kwankwasiya da basu gane annabi ya faku ba, billahi lazi ku ƙyale harkar nan, ku zubar da ita, domin Kwankwasiya ba ta taimakon wanda suka taimake ta, Kwankwasiya ba ta hidimta wanda ya hidimta mata. Idan zan baka misalai yau, ina sa'a'in Jafaru, ita ce matar da ta zamo zakakurar da a Kwankwasiya ko jariri idan ka ce Kwankwasiya zai ce maka A'in Jafaru. Sannan idan ka ɗauko ka tafi Nasarawa Local Government, wallahi wallahi ba ka da ɗan siyasar da ya wahalta wa Kwankwasiya irin ɗan Sani. Amma a yau an yi bajet, an yi makamai, ƙarshe idan zan faɗa maka wani abu ma wallahi sai kai mamaki. To da haka Kwankwasiya na baka misalai da waɗannan mutanen ne, in dai magana ake ta a fidda kuɗi a kashe kai a Kano ma gabaki ɗaya babu kamar ɗan Sani. Amma a yau magana ake ta
Magana fa ake ta cewa ku kanku jagororinku na APC fa ta Kano cikin su ya ɗoro ruwa da binciken da aka so mai na badakalar da aka.
wannan ɗurar ruwa Alhaji, idan misali kace ciki ya ɗori ruwa, ai mu yi magajiri mun ga da bincike zai ko shi kuma bincike muna marhaba da shi a matsayin mu na 'yan jihar Kano masu kishin jihar Kano. Amma fa kakkamanta a hirarsa na ji yana zai magana 5 kilometers. Wannan zance da ya ɗauko, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai iya ba.
Ai ya ce dama can tsohon gwamna Ganduje ne ya hana shi.
Wannan zance ya ji daɗi, wallahi ba zai iya ba. Domin menene? Wanda yake ganin cewa yake alfahari da shi, wallahi mu yi a yau ya ɗauko binciken 5 km, idan ya ƙara sati ɗaya zan zo hannun sai na ma rantsuwa, wallahi sati ɗaya ba zai ƙara ba, za su ci da shi. Domin me? Shi ma a ɓangaren nasa ai akwai zargugguna da suke kansa da dama wanda yake mun sani mu 'yan Kano ne, akwai hujjoji, shi kansa abin zargi ne. Kuma sannan shi ta kanta a ƙa'ida na ji lauyoyi da masana shari'a suna magana cewa ita kanta kujerar da yake kai, wannan kujera ce wacce take a yanzu fa ta haramta a gare shi, domin ya yi aiki da waccan gwamnatin. Domin kuma sannan ba'ad bayan nan idan ka ɗauko ma tantancewa inda aiki aka so a jihar Kano, Allah ba zai koma wannan kujerar ba, saboda su aka yi waccan gwamnatin da su kuma ya dawo wannan gwamnatin.
Magana ake ta bin umarnin kotu fa. Su sun ce masu biyayya ne.
Bin umarnin kotu, to idan misali ana magana bin umarnin kotu, yanzu ba kotun ce ta ba da umarni ba, har yake cewa alƙalai alƙalan da kali a matsayin zana wanda kotu ce ta kawo shi, kuma ya zo iya gaya alƙalai alƙalan da kali. Mu ba za mu gaya shari'a wannan abun ba, domin mun yarda da gaskiyar shari'a, ita wannan lamari ne na Allah. Idan ka duba cewa umarnin kotu ya dawo da shi, amma fa a yau kotun ce abin jefar da magana a gurinsa. Kowa ya faɗa matsayin ka ɗan jarida, kaji sanda ya ce da kali. To da haka wannan amsa ta rage idan yana
Ai ba da alƙalai yake ba, ji nake yana martani ne ga waɗanda suke gunagunin cewa ba shi da hurumi.
A'a, ba da alƙalai ba, kai ba Hausa kake ji ba ne? Alƙalan da kalifa ya ce, alƙalan da suka ce kaza, alƙalan da kali.
Ji nake martani ya ga masu cewa martani ya ga masu cewa ba shi da hurumi.
Kare shi za ka yi, lauyansa ne kai? A ga ba wani magana martani ba ne, a'a, alƙalai yayi martani.
Ita kuma kotu ta yi dakata.
Mu abin da ya ce ba ce ma waɗanda suke kaza ba, ce alƙalan da kali. Dan haka magana ce ga ta nan a tsaye, magana ce a buɗe. Don haka mu a ɓangaren shari'a ba mu da ilimin shari'a, amma fa muna bibiya, ana ba mu shawarwari, muna bibiya, ba da ka muke abu ba.
An ce ƙungiyar ku ta Gawuna Supporters ta ƙyalla ta hango cikin Kwankwasiya Ladies, ita ma za ta zaƙo a sanya da su.
Alhamdulillah, Allah ya maka albarka da kanu wannan gabar. Ai dai wannan magana ta cewa Kwankwasiya ba ta taimakon wanda suke taimake ta. Yanzu wayannan yaran ka duba ga budurwa zindike ya ta zo ta zauna a nan gurin, take maka magana irin wahalhalun da suka sha, irin gwagwarmayar da suka sha. Wallahi tallahi yan matan nan da yawa wasu sun rabu da wayanda za su aure su, wasu wallahi ba sa tare da iyayensu, saboda yanayin yanda suka fito suka nuna aƙidar Kwankwasiya suke, suka fito suka baro gidan iyayensu. Idan har Kwankwasiya, na jefa musu ƙalubale, ƙaunar 'ya'yan talakawa ake a aure su. Idan har da gaske wannan auren zaura da za a yi, za a aurar da 'ya'yan talaka ne a aure su. Kab red ɗin da suke so Da sanin ɗin da suke so, ba wanda ba zai iya riƙe mata 40 ba. Iya da ƙarfi, iya da hali na yin wannan abin, yana da dama ta ya auri mace 40 ma inda an halatta. To don haka idan har da gaske suke, kabrar ɗin da suke Kano babu mai mata uku ma. Daga mai mata ɗaya sai ka samu namijin gaske ne zaka tar da shi da mai mata biyu. Don haka a auri wayannan yaran, in an aure su mun yarda ta Kwankwasiya ta talakawa ce. Kai duk ran da yaran nan suka dace aka yi musu wayannan abubuwan, ni na jefa kalubalen zan ajiye adawar da nake in dawo Kwankwasiya. Wallahi ba zai yiwu ba. Wayannan ba za su aure su ba. Iya amfanin su su rawa a TikTok. Bayan sun gama rawa a TikTok su yawon kamfen, su ja hankalin matasa da sauransu. Wallahi an gama daga nan, an ajiye su, ba su da wani muhimmanci, ba su da wani amfani.
Tunda gwamnati ta kowa ce a hada da ku.
To da na magana mu ai ba rab rab ba ne, su kuma ta suka yi matan manya ne.
Akwai wanda suka ce
Au kai baka ji wata ce Kawu Sumaila ma take so ba. Ai a matsayin ma misali kamar mai girma Kawu da yake malami, yake da ilimin addini, ai ya san jihadi ne auren wayannan. To don haka a matsayinsu na wanda kake zaune akan kujerar talakawa, kai bo ka lallaba talakawa suka zaɓe ka, yaran nan babu dare babu rana, gashi nan wallahi to nan asiri ne zo Kwankwasiya cewa ba dan talaka ake ba, ba ƙaunar talaka ake ba. Ƙarshe wayannan yaran an gama da su, in Allah ya kai mu kakar zaɓe za a ƙara nemo wasu zura-zuran 'yan matan a tafi da su, domin a cikin al'umma Kwankwasiya abubuwan To ai mu muna da tsari.
Kuma faji nake akwai 'yan Gawuna Gaga TikTokers.
Duk macen da mu ba gani ba, Allah Ubangiji ya sakawa da Hafsatu Nasir Yusuf Gawuna alkhairi. Duk inda ka sani na kamfen wallahi da ita ake zuwa. Duk inda ka sani yau za a shiga ƙauye ko jeji, ni na sha yin tafiya da ita. Ubangiji Allah ya cika mata burinta. Na sha yin tafiya da ita, wallahi da ita ake yi. Duk inda za ta sa kafarta da mata take tafiya. Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya saka matarsa a cikin siyasa. Duk inda za mu tafiya, haya dan gidan Gawuna ne, wallahi da shi muke tafiya. Yadda zan hau saman mota da shi muke tafiya. Ka gaya min duk Najeriya an ka cire shi da Ganduje, wa yake iban ƴaƴansa su tafi da yawon kamfen? Sai mai girma Asiwaju, Allah ya ƙara masa lafiya. Amma a ɓangaren wannan Kwankwasiya, ka taɓa ganin an ɗauki ɗan Kwankwasa an tafi da shi? Ko ka taɓa ganin matar Kwankwasa ta fito tana kare haƙƙi irin na mata?
Ji nake Shi yana da kishin su fito.
To ai ba Amma take da ofis ɗin First Lady, ai akwai ofis ɗin First Lady.
Ai ya ce babu.
Dan me za a zo a bata ofis in an yi kuma a bata ofis da nika iban albashi? Ai a matsayin da na ce baka san ofis ɗin First Lady ana bada albashi ba. Albashin me take ci?
Ji nake shi tsohon gwamna Kwankwaso lokacin ya tura ta gidan gona.
Ba magana ake A to ai magana da kake, akwai ofis ɗin First Lady, ka je ka gaya min, ka ɗauko record, ba a fitar mata albashinta? Me taiwa mata? Me girma Sardaunan Kano, matarsa ma zama ta mai garkuwar nakasassu a Kano, mun san wannan. Shi kuma garkuwar mecece? Ta haka wannan magana ce ta cewa ofis ɗin First Lady in ma a jihunsa yake tafiya, in ma kuma dai ita take ebe kuɗinta. Amma dai mun gani a zahiri na yi wa mutanen addu'a. Yanzu za ka iya irga mutanen da suka ci gaba ta dalilin uwar ɗakin Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Ba za ka irga ba, domin ta zama ƙarshe ma ta zamo matar da tun da ma ake gwagwarmaya ma ta siyasa alaji, ba a taɓa matar da ta taimaki mutane irin matar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. To haka mutum ya ce wai ya kare wai iyali, a'a, da su fa ake cin kuɗin nan. Idan ka yabo 'ya'yansa sun yi bulbul ne a dalilin wannan kujerar, in ka yabo suna wataya da kuɗin, zancen ka ce ba za su shigo ba san kai ne. Yanda 'ya'yan talakawa ka yadda ka yabo su, sai an tashi magana ka ce 'yan ƙwaya ne, sai an tashi magana ka ce to 'yan ƙwaya misali waya mai da su ƙwayar. Don haka wayannan yaran sun ɗauko wannan masifa ce suka ɗauko wa Kwankwasiya, za su tarwatsa ta, al'umma ta gane cewa ba fa dan talaka ake yi ba. In dan talaka ake a aure su. Na jefa wannan kalubalen, gobe in fara ji an fara ɗaura aure da ita, wallahi ba za a yi ba. Ni na kalubalanci wannan harkar, na ce ma ba za a yi ba, don ba dan talaka ake ba. Mun san Kwankwasiya, mun san mecece ita. Mu idan kana neman wanda suka yarda da Kwankwasiya, mu ne, saboda mun san ba alkhairi bace ba. Dan haka dan wani dan bana bakwai dan bana na fara san Abba bai isa ya gaya mana Kwankwasiya ba, mun san gaibu ce. Sannan ka yi magana a kai wanda yake zan dawo zan ƙara baka martani a kanta, musamman da ka taɓa ɓangaren addini da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Kano. Wallahi zan dawo musamman sai na baka raddi a kanta.